Turƙashi, ana ta magana bayan da aka ba wa Rarara sarkin waƙar ƙasar Hausa. Ibrahim Sinana ya caccaki shugaban 'yan Shi'a. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa an hangi wani fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke ta trending, na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararren mawaƙi, wato Dauda Kahutu Rarara, inda aka hango shi a jihar Daura, inda dai ya je domin a naɗa shi sarkin waƙar ƙasar Hausa, inda dai aka gudanar da naɗin ne a jiya da daddare, ko kuma dai in ce a jiya da yamma, inda aka haka ne dai mutane daban-daban suka fito suke ta masa dariya bisa wani rawani da aka masa wanda ake tunanin fa shi da kansa. Domin kuwa fa in dai ba shi da kansa ba, to ya za a yi wannan rawani ya zamana a haka? Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Rarara. A yau na tabbatar maka da sarautar sarkin waƙar ƙasar Hausa. Sarkin waƙar ƙasar Hausa, ni da kai za mu sa labule. Ka san shekara 13 kenan kake min waƙa, da za ka ɗan taɓa ma kaɗan da na so. A yau a saurara, saboda hikimarka da dalilinka da ɗaga da biyayya ga gwamnatin tarayya da biyayya da gwamnatocin jihohi, da jawo hankalin al'umma su san manufofin gwamnatin tarayya, da jawo hankalin ba san amfanin gwamnatin jihohi. Sha'anin waƙarka ba sha'ani ba ne ba na lalata shugabanci, sha'ani ne na ƙarfafa shugabanci. Da haka ka cancanta baka sarautar
Gaba yanzu za ka ɗau temfa kuma ba ruwa a gefe.
Rarara, ka ci gaba da irin kiyayen da kake wa musamman shugaban ƙasa Tinubu da gwamnoninmu da duk 'yan siyasar mu wanda muke so su ja talakawa su kai su inda ya kamata don a samu sa'ida da tsaro a cikin Najeriya. Da yadda za a zage ka, zai zaɓa ta ka, ba ji inda kai kuskure ba wajen jawo hankalin shugabanci akan sha'anin al'umma. Muna fata za ka yi haƙuri ka toshe kunnen ka duk abin da aka ce, ka ci gaba da aikata abin da ya kamata wajen jawo hankalin shugabanni a cikin sha'anin kiɗanka, a cikin sha'anin waƙarka, don su taimaki al'ummar talakawa.
Tausaya talakawa don su jawo wa
'Yan uwa da abokan arziki, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Jama'a, fitowa ta daga wanka kenan kawai sai na ji ƙara a wayata. Daga da zan duba sai na ga wani bidiyo. Bidiyon nan sai na ga wai bidiyon naɗin sarautar sarkin waƙar ƙasar Hausa ne. Saboda ka in manta ma haka na zuba wannan jallabiyar, na ce wallahi sai na yi bidiyon nan. Jama'a, yacce ake ta zuzzuta wannan sarautar, ake ta faɗan wannan sarautar za a ba da sarauta, in baka taɓa ganin sarauta ba gashi za a zo. Wallahi jama'a, da na je da na kalli bidiyon ko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse da girman Allah, ya ce ka san kunkuru an kima masa kaya. Kai in ban da kai. Jama'a, zan sa muku bidiyon sarkin waƙar ƙasar Hausa. Ku kanku kun san cewa wannan naɗin da aka yi an zalunce shi. Shi kanshi sarautar tsine masa take yi. Wallahi sarautar ita kanta sarauta ta san an ci mutuncinta, an yaga mata darajar ta. Wallahi ba abin da za mu iya cewa sai illa Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, ba ma bakin ciki, ba ma hasada. Da sarkin tashe wannan ai yaka ce za mu tashe. Wallahi wannan da haƙura kai da azumi ni ka zo na ɗauke ka muka zaga gari, Allah ne san kuɗin da za mu samu. Jama'a, bari in sa muku bidiyon sarkin tashen ƙasar Hausa, mu kalla tare da ku.
Idan za ku je nema ga gurin ansa.
Sarkin
Nema a gaishe da sarkin waƙar ƙasar Hausa.
Sarkin
Garkuwa gun matasa, nawa ka girma wasa, shi dubu ke kiransa, jijiya na taransa, haka zancen ya kunsa, ba a tarbar ka gasa, ga ƙaho ga mabusa.
Wannan shine sarkin tashen ƙasar Hausa. Dan mu ba za mu ce ma sarkin waƙar ƙasar Hausa ba, mun yadda mun baka sarautar ƙasar Hausa duka, amma ta ɓangaren tashi. Yanzu idan Allah ya kai mu azumi na yi booking ɗinka, in Allah ya yarda kai zan zo in naɗa wa ni ma ganga, a buga mun ganga mu zaga gari domin yin tashi. Ni ma a jira lokacin da za a yi naɗin sarautar sarkin yaƙi a fadar mai girma babanmu. Ba zan dai ƙarasa ba, na ba ku sata amsa. Ku faɗa a wace fada kuke gani za a naɗawa sarkin yaƙi sarauta. Jama'a, ine kowa da kowa.
Wannan shine illar shiga sabgar da ba taka ba. A duk lokacin da aka ce sabga ba taka ba ce, mutane suna kallo suke fahimtar cewar ba sabgar ka bace. Yanzu dai ko baka san Naziru Sarkin Waƙa ba, baka san Dauda ba, ana nuna ma hoton su aka ce wannan waye basarake a cikin su, ƙarara turu hoto, ba sai amma wannan ba, ka san Naziru shine basarake. Ku duba wani naɗi da aka wa Dauda, dan Allah, sai ka ce irin tsofaffin 'yan ta'addan nan, irin 'yan ta'addan nan yankin Sudan da yankin Chadi, duk irin wannan rawanin suke yi. Malam Dauda, kai da ba ɗan ta'adda ba, an je an ma naɗi irin na 'yan ta'adda. Maganar sarauta ake fa, sabgan nan ba taka bace Dauda. Dauda, maganar sarauta ba layinka ba ne. Ka ci gaba da elanka, ka ci gaba da ihunka, ka ci gaba da lamo ɗinka, shine layinka, amma sarauta ba ɓangaren ka bace. Dauda, muna baka shawara, kar ka ƙara kiran kanka da sunan wai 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 sarki, wai sarkin mawaƙan Arewa ko sarkin mawaƙan Afirka. Kai ka daina fa. Ai sarki ɗaya muka sani, kuma shi kaɗai ne sarki, shine Naziru Sarkin Waƙa. Sannan mutanen Daura ma sun ce shi kaɗai suka sani a matsayin sarki, domin kai ka gani jiya sun nuna fushinsu, sun nuna rashin amincewarsa, sun nuna rashin lamuncewarsu, domin al'umma sai sun yadda za ka shugabance su ko za ka sarauce su kafin ka zama. Na haka Naziru Sarkin Waƙa shi kaɗai ne basarake. In dai waƙa kake da Hausa, wallahi Naziru sarkin ka ne, ko kaki ko kaso, Naziru Sarkin Waƙa is the king. Dauda, ka je ka cire wannan rawanin da Allah da Annabi. Wanda ya ma wannan rawanin, magana ta gaskiya, kamata ya a ce magoya bayan ka masu kamo shi a su magoya bayan Dauda, kamata ya a ce kun kamo wannan wanda ya wa Malam Dauda na sarauta na wallahi naɗin yan ta'adda ya mai. Allah sa mu dace. Naziru muka sani, in dai sarki ne. Allah ƙara ma lafiya, Sarki Naziru. Allah sa mu dace.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ibrahim Sinana ya caccaki shugaban 'yan Shi'a bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na wannan shahararren ɗan masana'antar Kannywood ɗin nan, wato Ibrahim Sinana. A yau ya fito inda ya tofa albarkacin bakinsa bisa abubuwan da 'yan Shi'a suke yi, inda ya ce fa 'yan Shi'a kawai suna cin darajar soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yi ne, amma fa da tuni an riga da an ragargaje su a doron duniya gaba ɗaya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana naku Ibrahim Sina na kullum.
A wannan sabuwar da shekarar da za mu shiga, Allah ya sa mu shige ta a sa'a. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa shekarar nan da za ta zo ta 2026, Allah, Allah, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka ƙara mana ɗimbin soyayyar Annabi Muhammad a zuciyarmu. A wannan saƙo na straight zuwa ga 'yan Shi'a ne. A 'yan Shi'a, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa kuskuren da muka yi, Allah ka duba mana tun kafin mu bar duniya. To tambaya ta a wajen ku 'yan Shi'a, wai ire-ire na wai me kuke ɗauka ta ne? Ko ku kuna ɗaukar mu irin mutanen da muke ɗaukar ku kamar ba a matsayin musulmai ba? To ku kasa kunne ku ji. Ni Ibrahim Sinana ina respecting ɗinku 'yan Shi'a ba don komai ba, saboda da rukunin nan babu mutanen da suka riƙe gidan Annabi da gidan Sayyidina Rasulullahi da mutunci kamar 'yan Shi'a. Suna ƙauna Ali, suna ƙaunar Fadimatu Zahra'u, kai duk wani tsatso da ya fito daga gidan Annabi suna ƙaunarsa. Kun ga ku ba abin yauwa ba ne. A yanzu ku a duniyan nan, ba duk duniya a yanzu muku ta mahaukata. Musulmi ba alfarmar da suke ci a yanzu irin alfarmar 'yan Shi'a. Amma da ba dan 'yan Shi'an da suke durorin ƙasa ba Iran, da ba ƙaramin wulaƙanci za mu dinga gani ba a wajen wa'annan Yahudawan. Wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ka yarda da magana ta ko kar ka yarda. Wala ahlus sunna, wala wane ne, wala ɗan izala, kowaye kai yanzu kana cin alfarmar Shi'a. Ba dan komai ba, saboda yanzu ba mu da wata ƙasar musulmi da take da ƙarfi a duniya in ka cire Iran. Dama dama mai binta kuma sai Pakistan. To Iran ita ce number one, kawo ku ana duba mana dan Iran. Kuma muna roƙon Allah ya ba su ƙarfin tattalin arziki da za su gagari wa'annan munafukan. Masu son Isra'ila saboda musulman da suke son Isra'ila saboda kawai saboda Iran 'yan Shi'a ne, Allah ka karkato da zuciyarsu. In ku ba za su karkata ba, Allah ka kashe su da Isra'ila tare. Mu babu wani wanda zai sa wai saɓanin ra'ayi ya sa mu so Isra'ila saboda Shi'a, wallahi, saboda 'yan Shi'a ƙarya ne. Ko da can da muke wauta, muke ɗan ƙuruciya, ana zuga mu, ana gaya mana 'yan Shi'a gashi gashi ba sa son zaman lafiya. Yanzu da muka girma muka mallaki hankalin kanmu, sai muka ga ashe ana zaton wuta a makera ne, sai aka ganta a masaka. Ashe ba su ba ne din marasa son zaman lafiya. Ashe marasa son zaman lafiya suna cikin mu dubu dubu masu yi mana ƙaryar sunna Annabi. To Allah ya saka muku da alkhairi, jama'ar Shi'a. Sai dai tambaya ta da nake so in yi ga 'yan Shi'a, wai shi 'yan Shi'a, wai kun manta da Ibrahim Sinana ne? Ana maulidin Fadimatu Zahra'u, za a yi maulidin Sayyidi Aliyu, ban taɓa ganin ɗan Shi'a ƙwaya ɗaya da ya aiko min da gift ko na abinci ko na fuka-fukin kaza a ce in taya murna. Kuna ganin kuka ka mana mu ba za mu karɓa ba ne? Ai mu masoyanku ne 100% wallahi. Muna ƙaunar ku, inda kuka yi kuskure Allah ya yafe muku. Muna roƙon Allah, saboda mu ba mu da wuta, ba mu da aljanna, ba mu da garantin cewa yes, wani ɗan aljanna ne, wani ɗan wuta ne. To amma ina jefo challenge ina wajen ku 'yan Shi'a. Ni fa tunda nake da ku ina da ƙanne 'yan Shi'a, amma ba wanda ya taɓa kamun abincin maulidi na Fadimatu Zahra'u, na Imam Hussein, na Imam Hassan, na Imam Ali, duk babu wanda ya taɓa kawo min. Ba wanda ya taɓa kawo min gift irin wannan. To ina sa ido a cikin wannan watanni in ga me za a kawo min saboda Fadimatu Zahra'u, saboda Aliyu, saboda Imam Hussein. Duk ina so in ga 'yan Shi'a me za su kawo min, wani irin gift za su bani. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Daman tambayar da nake so kawai in muku kenan, 'yan Shi'a. Allah ya bar zumunci, Allah ya baku iko da ƙarfi Iran, ina wa Iran addu'a Allah ya ba su iko da ƙarfi da za su daɗa tunkarar wannan azzalumar ƙasa. Na gode, mai magana naku Ibrahim Sinana.
A nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda aka yi ta yi wa Dauda Kahutu Rarara dariya bayan da rawanin da aka gan shi a lokacin da za a naɗa shi sarautar sarkin waƙar ƙasar Hausa, inda dai aka yi ta masa dariya, inda dai har ta kai ta kawo wasu mutane sun fito suna ta magana akan cewar Dauda Kahutu Rarara fa bai kamata ya yi wannan rawani da kansa ba. Abin da ya kamata ya yi, ya samo wanda suka iya rawani tunda yana da kuɗi, ya ba su su yi masa wannan rawani mai kyau. Amma sun riga da sun je sun masa wannan rawani wanda gaba ɗaya ma ba a taɓa ganin irinsa ba, sai ka ce na buzaye. Sannan kun ga yadda Ibrahim Sinana ya caccaki shugaban 'yan Shi'a, inda dai yake magana akan cewar fa 'yan Shi'a fa yanzu da ba dan suna son tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da tuni fa an kawar da su a doron duniya. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.